تحاجوننا في الله وهو ربنا وربكم ولنا أعمالنا ولكم أعمالكم ونحن له مخلصون. أم تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط كانوا هودا أو نصارى قل أأنتم أعلم أم الله ومن أظلم ممن كتم شهادة عنده من الله وما الله بغافل عما تعملون.
Allahu akbar.
تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Am taquluna inna Ibrahima, am shin ko taquluna kuna cewa ne inna Ibrahima wa Isma'il, cewa Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Isma'il da Ishaq da Yaqub wal asbar da jikokin gidan Yaqub kanu hudan aw nasara, sun kasance Yahudawa ne ko sun kasance Kiristanci? Haka kuke faɗa a cikin aqidar ku, a cikin addinin ku, haka kuke faɗa, shine ma'anar am taquluna. Na ƙetare aya ɗaya kenan ko? Oh, to ku yi haƙuri. Sai da su atuhajjuna na fillah wa huwa rabbuna wa rabbukum, shin kuna jayayya da mu ne cikin lamarin Ubangiji, wa huwa rabbuna, alhali Allah shine ubangijin mu, ubangijin ku, rabbuna wa rabbukum, wa lana a'maluna, ayyukan mu na gare mu, wa lakum a'malukum, ayyukan ku kuma suna gare ku, wa nahnu lahu mukhlisun, mu kan ga Allah muke tsantsanta bauta, muke yin ikhlasi ba tare da mun hada shi da wani ba. Ma'ana in kuna jayayya da mu cikin lamarin Ubangiji, mun ce kun ce, mun faɗa kun faɗa, mun ce namu ne ingantacce kun ce naku, to ku je ku riƙe naku, mu mu riƙe namu. Ranar tashin kiyama za a yi hisabi a gani, za a ga su wane ne waɗanda suka dace da daidai mu da ku. Am taquluna, ko dai mu ce am a nan bi ma'ana hal taquluna, ko mu ce am bi ma'ana bal idrabiyya kenan. Am taquluna inna Ibrahima wa Isma'ila wa Ishaq, wato kuna cewa Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il da Ishaq da Yaqub da kuma al-asbab, dan wato jikokin gidan Yaqub, kanu hudan aw nasara, wai sun kasance Yahudawa ko sun kasance Kiristoci. Yahudu idan ka tambaye su waɗannan annabawan tun daga Annabi Ibrahim zuwa wanda aka zana baya har jikokinsa gaba ɗaya, sai su ce ai duk gaba ɗayansu Yahudanci suka yi. Idan ka tambayi Kiristoci sai su ce ai su kuma gaba Kiristanci suka yi, shine kanu hudan aw nasara. Ina fata an fahimta. Sai Ubangiji ta'ala ya tambaye su ya ce qul, ka ce da su, a antum a'lamu amillah, shin ku ne kuke da sani ko Allah? Yanzu ku Yahudawan da muke magana da ku, ko Kiristocin da muke magana da ku, wannan fa ana magana da wanda ma Qur'ani ya sauka suna nan dare. Abinda kuka sani tarihin ku da na iyayen ku kadai, amma tarihin al'ummomin baya tun daga kan Annabi Ibrahim zuwa annabawan da suka biyo bayansa ba ku rayu da su ballanta na ku gansu. Wane ne ya ba ku tabbas din aqidar da suka yi kenan? Amma ubangijin da ya halicce su ya ce musulunci suka yi, ku Yahudu kun ce Yahudanci suka yi, ko Kirista kun ce Kiristanci suka yi. A ina kuka samu wannan? A antum a'lamu amillah, ku ne mafi sani ko Allah? Ubangiji ta'ala ce ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan muslima wama kana minal mushrikin. Inna awla an-nas bi Ibrahima lallazina tabauhu wa hadha an-nabiy wallazina amanu wallahu waliyyul mu'minin. Ubangiji ya ba da shaidar Annabi Ibrahim bai zama bai Yahude ba, bai zama Kirista ba, ya kasance akan addini ne mai kakke, bai kasance cikin masu shirka ba. Waɗannan jama'u guda uku, kafiran Makka a lokacin manzon Allah cikin Larabawa, Yahudawa da Nasarawa, kowa da awaki Annabi Ibrahim dashi, kowa da aware ke nashi ne, amma da wasu bata tabbatar musu da haka ba, sai Allah ya kore cewa baya ciki. Ma kana Ibrahim yahudiyan, raddi ne kan Yahudu kenan, ya raddi ne kan Kirista. Walakin kana hanifan muslima wa ma kana minal mushrikin, Raddi ne kan mutanen Makka. Gaba ɗaya aya ɗaya ta yi raddi kan jama'u guda uku da suka yi da'awar Annabi Ibrahim nasu ne. Da aka kore duk ba nasu ba ne, sai aka ce to nawa ne ne? Kamar mai tambaya ya ce nawa ne ne? Sai Allah ce inna aulan nasi bi Ibrahim, cikin mutane wanda suka fi cancanta a danganta su ga Annabi Ibrahim, lallazina taba'uhu, su ne waɗanda suka bi shi kan aqidarsa a lokacinsa. Wa hadha annabiyyu, da wannan annabi shine wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wallazina amanu, da wanda suka yi imani da wannan annabi. Allah ya riga ya raba gardama kenan. Ina fata an fahimta. Domin duk waɗancan ba ku da tarihi a kansa. Shi yasa a antum a'lamu amillah wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah. Babu mafi zalunci a ban ƙasa mimman katama shahadatan indahu min Allah, saman da wanda ya ɓoye wata shaida a wurinsa, min Allah, shaida da ta zo masa daga wajen Allah. Wato ana zargin malaman waɗannan ƙungiyoyi guda biyu, Yahudu da Nasara, da ta zo musu sun ɗora mabiyansu akan ƙarya dan kawai wani abu na duniya da za su samu. Sun ƙi su faɗa musu gaskiya, dan in sun faɗi gaskiya cewa lalle a cikin littafin su akwai siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to mabiyansu za su yi imani, su kuma ba sa son a yi imani din. Shine Allah ya ce wa man azlamu mimman katama shahadatan indahu min Allah, ba mafi zalunci a ban kasa saman da wanda ya ɓoye shaidar da ta zo masa daga wajen Ubangiji. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Ubangiji ta'ala baya gafala dangane da abin da kuke aikatawa. Tilka ummatun qad khalat, waccan al'umma ce da ta riga ta gabata, Annabi Ibrahim da waɗanda aka lissafa bayansa. Laha ma kasabat, irin abin da suka aikata nasu ne, walakum ma kasabtum, ku kuma na yau abin da kuka aikata naku ne, na ba zai amfane ku ba, naku ba zai cutar da su ba. Wala tusaluna amma kanu ya'malun, ba za a tambaye ku ba dangane da abin da suka kasance suna aikatawa. Sai Allah ya.